A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Insha Allahu a karatunmu na yau za mu ɗora akan karatun ramli mataki na 16. Kamar yadda mun ɗauko maganar matakai da ginshiƙai da asasi na ramli tun daga mataki na 1 har izuwa mataki na 15, wanda a ciki mun yi maganganu sosai, wanda kuma waɗannan matakan da muke yi lallai yana da kyau a dinga haddace su, ana riƙe su, inda hali ana rubuta su domin a samu kyakkyawan background a wannan ilimi na ramli. Domin babu wani abu da za ka iya ya zauna maka ba tare da ka san ginshiƙansa ba da foundation ɗinsa. To waɗannan su ne foundation da ginshiƙan ramli. Kuma kamar yadda na faɗa, ramli yana da matakai aƙalla sun kai 300, don sun haura 250. To yanzu gashi muna na 15, kuma insha Allahu za mu je har na wajen 300 nan da yardar Allah, a hankali a hankali. To duk wanda ya iya waɗannan matakai gaskiya zai goge a wannan ilimi, kuma zai dinga fahimtar abubuwan da za su faru nan gaba da waɗanda suke faruwa yanzu da waɗanda suka faru a baya. Kamar yadda muka sani, shi wannan ilimin ramli ilimi ne wanda yake Allah subhanahu wata'ala ne ya saukar da shi zuwa ga wasu ma daga annabawansa. A hankali a hankali malamai suna riƙa da waliyai har zuwa wannan lokaci. Kuma da ilimin ramli ne, ko na ce hisabi a dunƙule, ake fidda magani da cuta. Hatta likitoci na duniya suna amfani da wannan ilimi na hisabi wajen gane cuta da maganinta. Akwai wanda aka haife shi kafin a haifi Annabi Isa da shekaru, ma'ana ana kiransa father of medicine. To shi kansa ya dawwana cewa mutum ba zai zama medical doctor ba cikakke face sai ya san ilimin hisabi, wanda ramli ɗaya ne daga cikin ilimin hisabi, rassa ne na ilimin hisabi. To wannan akan wannan ƙa'ida Turawan Ingila da Amerika da Faransa da sauransu duk suna kan wannan ƙa'ida, da China da India. Duk daktan da kaga ya zama cikakke ƙwararre, to sai ya san ilimin hisabi. In baka san hisabi ba ma ba a barin wannan, saboda shine zaka san lokuta da time da muhimmancin su da kuma girman abin da ya faru a cikin wannan lokuta ɗin. In kuma za ka gane cuta ta mutum da zarar an kawo shi ka kalli agogo, za ka gane wane falaki ne yake sharafi a wannan lokaci, sannan wane irin burji ne a gabas, kuma wane irin kallo suka yi. To a nan za ka gane irin cutar da ke damun mutum da magani ba tare da an je ma ko ina ba. To wannan kenan. To wannan ilimi na ramli yau insha Allahu za mu tashi mataki na 16. Shi za mu karanta launin siffar ɗabi'un taurari. Eh, mun muka ɗau unsurai kamar nari, hawa'i, ma'i, turabi. To in aka ce nari, ai mun kawo kala huɗu. Akwai kausaji, rahika, nasara, kharaja, jama'a. To shi kausajin nan wutar wace iri ce? Ai duk an ce musu wuta, to amma wuta daban-daban ce, don akwai inda za a zo a hukunci nan gaba za ka gane to wannan wutar da ta zo nan ta abu kaza ce, wannan wutar ta abu kaza ce, wannan wutar ta abu kaza ce, wannan ma ta abu kaza ce. Insha Allahu shine karatunmu na yau, domin a kiyaye kalolin wutar ko kalolin iskar ko kalolin ruwan ko kalolin ƙasar da yardar Allah. To za mu fara da nari, sannan mu zo hawa'i, sai ma'i, sai turabi. To a nari, kamar yadda muka karanta a baya, taurari nari guda huɗu ne. Na farko akwai kausaji, muka ce yana da ɗabi'ar wuta. Na biyu akwai rahika, muka ce tana da ɗabi'ar wuta ita ma. Na biyar, na biyu, na uku kenan kuma akwai nasara kharija, ita ma muka ce tana da ɗabi'ar wuta. Na huɗu kuma akwai jama'a, muka ce ita ma tana da ɗabi'ar wuta. To yadda za mu gane ɗabi'un wutaitan wane iri ne, domin kamar yadda muka sani akwai wuta wacce take ake kunnawa ana amfani da ita, akwai kuma wacce take ma cutarwa take yi kamar gobara, akwai kuma wacce take aiki ake da ita ana neman kuɗi kamar wutar walda, Da sauransu. To insha Allahu in ka bibiyi wannan karatu namu na yau, to za ka samu kowace wuta za mu yi bayanin ta, wanda in ka ga irin wannan a hukunci, to irin wannan wuta ake nufi a wannan guri. Shine za ka kama hukunci ka ji ya fita daidai ba tare da an samu matsala ba. To tauraron gidan ɗaya Kausaji kenan mai ɗigo 1121. Nari ne, ma'ana yana da ɗabi'ar wuta. To wutar da yake ɗauka ita ce wutar gobara. Eh, gobara. To shi Kausaji yake wakilta. Domin in ka kalli inda wutar Kausaji take shine narinsa kenan, za ka gan shi a buɗe, samansa kenan. In ka duba hawa'insa, iskarsa kenan, za ka ganta a buɗe. Sannan in ka tafi turabunta za ka ganta a buɗe. Ma'ana wuta ce wacce take haɗe da iska kuma a ƙasa take tafiya tana cinye ƙirare, tana cinye abubuwa. To wutar gobara kenan. Sai kuma tauraro na biyu shine Rahika, tauraron gidan biyu kenan mai ɗigo 1222. Shi ma wannan yana da ɗabi'ar wuta. To amma in muka kalle shi za mu ga duk anasir nasa a kulle suke, sai dai narinsa shi kaɗai ne a buɗe. Ma'ana wuta ce amma a iyakan kai take, kamar wutar walda wanda za ga ana neman kuɗi da ita, ana walda ƙofa ko ƙyaure ko wani abu daban. To irin wannan wuta ɗin ta kan abu, to ita ce rahika. Kamar kuka gas, in ka ɗauko shi za ka ga samansa ne yake kamawa kuma yana ci a hankali a hankali. To kuka gas yana ɗaukar rahika, sannan irin su risho ma yana ɗaukar rahika, sai irin wutar walda haka ita ma tana ɗaukar rahika. Sai tauraro na uku shine Nasaratu Kharija. Shi kuma za mu ga gaba ɗaya shi ma anasar nasa a kulle yake, sai guda biyu ne a buɗe. Gashi nan yana da ɗigo 1122. To kaga narinsa a buɗe yake, sai kuma hawa'insa ma a buɗe yake. Kaga wutarsa da iska kenan, ma'ana wuta ce wacce take buƙatar iska tana kaɗa ta sannan za ta tsaya. To wutar murhu kenan, wutar da ake ɗora ko da a ce mutuwa ma za ta yi, ana ta firfita ta ana ba ta iska. To wutar murhu shine Nasara Kharija. Sai kuma wutar jama'a, tauraro na huɗu mai ɗigo 2222. Kaga duk anasar ɗin jama'a a kulle suke. To ita ba ta fassaru ba kai tsaye, tunda ba mu ga inda ya buɗe nata ba, bare mu ga fassarar da za a yi mata. To ƙa'ida za ka mai da ita ofis ɗinta inda take hukunci, kuma mun yi jawabin wannan a baya. Akwai inda wasu taurari ba sa magana, ba sa hukunci, kamar Kausaji baya hukunci a gidansa, haka Ɗariƙi baya hukunci a gidansa, sannan Ƙali Dakili baya hukunci a gidansa, Sa'ili baya hukunci a gidansa, Naƙiya ba ta hukunci a gidanta, Jama'a ba ta hukunci a gidanta. Duk waɗannan in sun kama lamiri, to akwai inda ake mai da su sai su yi magana a can. To saboda haka jama'a ina ne ofis ɗinta inda take hukunci take magana? Kaga gidan shida ne, gidan shida ne. Kaga ita jama'a nari ce, amma tauraron gidan shida fa za mu ga ma'i ne. Kuma meye da meye ɗinsa ya buɗe? Za mu ga narinsa ya buɗe, kaga wuta ce, sannan ma'insa ya buɗe amma kamar ruwa, ma'ana mai sanyi. Eh, mai sanyi, da ruwa na ɗabi'ar sanyi ne ƙa'ida. To ma'ana ana nufin wai wata wuta ce wacce take ba da sanyi kenan. To wace irin wuta ce mai ba da sanyi? Kamar wuta da take shiga cikin fridge. Kaga wuta ce, to amma ƙarshe za ka ga abin da kuma yake cikin fridge ɗin yayi sanyi. To irin wannan wuta da take shiga cikin fridge ita ce wutar jama'a. Wuta ce amma take ba da sanyi. To irin wannan wutar ita ce. Haka wuta wacce take shiga cikin mota. Eh, wutar da take shiga cikin mota ita ma wuta ce wacce take ba da sanyi. To wannan kenan a taƙaice game da ɗabi'un nari, game da Kausaji, rahika, Nasara Kharija, jama'a. Sai kuma kala na ɗabi'un hawa'i, ma'ana iska. Iskokin ga su kala-kala. Daga cikin hawa'an taurari akwai Rayatul Farhi, rayya kenan, akwai humra, akwai ijtima'i, akwai ƙali dakili. To Rayya tana ɗaukar iskar bazara wacce take ba da sanyi. Iskar bazara, kaga za ka ga hawa'inta ya buɗe, sannan ma'inta ya buɗe, sannan turabinta ya buɗe. Saboda haka iskar bazara wacce take ta cikin sanyi, za ka ga tana ɗan ɗebo ƙasa a hankali a hankali, wasu lokutan kuma ga sanyi a tare da ita. To Rayya tana ɗaukar wannan iska ta bazara. Sai kuma humra. Ita kuma humra ita take ɗaukar iska wacce take ta guguwa. Iskar guguwa, kaga guguwa ta taso mai ƙarfi, to lallai humra ita take ɗaukar wannan iska. Sai kuma ijtima'i, ma'ana tauraron gidan 11 kenan mai ɗigo 2112, shi kuma yana ɗaukar iskar damuna irin wacce take tasowa da ruwa da ƙarfi, sannan kuma tana iya kada gida, ta kada bishiya. Wannan iska mai rushe-rushe ita ce iskar ijtima'i. Sai kuma ƙali dakili mai ɗigo 2121, shi kuma yana ɗaukar iskar rani, ma'ana iska wacce take kwaso ledoji da yayi kaga ta yi sama da su, to yana ɗaukar wannan iska ɗin shi ƙali dakili. To sai kuma ma'i, ma'ana kalolin ɗabi'un ma'i, ma'ana ruwa kenan. Taurarinmu na ma'i guda huɗu ne: akwai ɗariƙi, akwai bayara, akwai ƙabala kharija, akwai kuma sa'ili. To ɗariƙi mai ɗigo 1111, kaga shi dama gidan biyar, haka shi ɗariƙin, kaga ɗariƙi hanya ma kenan, ka gan shi a kwance yake kuma a tsaye. Saboda haka wai yana maganar ruwa ne wanda yake ba shi da gate, a kwance yake gudu yana tafiya. Ma'ana duk wani ruwa mai tafiya to ana kiransa da ɗariƙi, kamar ruwan kogi ko dam wanda yake amma yana tafiya. Saboda haka ruwan kogi shine ruwan ɗariƙi, ruwa mai tafiya. Duk wani ruwa da yake tafiya yana gudu a ƙasa to ɗariƙi kenan. Sai kuma tauraro na biyu shine tauraron gidan huɗu bayara mai ɗigo 2212. Shi kuma ruwan rijiya yake wakilta, saboda za a ga iya ma'insa ne sama da ƙasa duk suna kulle. To ruwa ne wanda yake zaune a guri ɗaya na rijiya ko kuma na kogi. Duk ruwan da yake zaune a guri ɗaya ya taru kuma shi ake kira bayara, kamar ruwan rijiya ko ruwan kogi ko ruwan fadama wanda baya tafiya shi kuma. Sai kuma ƙabala kharija mai ɗigo 1212, shi za mu ga samansa can a buɗe yake, sannan ma'insa a buɗe yake. Ma'ana ruwa ne wanda yake saukowa daga sama kuma ya taru a ƙasa kamar cikin rijiya da sauransu ko wani rami. To wannan ƙabala kharija tana ɗaukar ruwan sama kenan. Sai kuma sa'ili, shi kuma yana ɗaukar ruwan kwata da irin ruwan rariya wanda yake fitowa daga gida, wanda ake koro ba haya da kashi, fitsari haka da sauransu, da irin ruwan kwatoci lambatu lambatu, shine sa'ili. To da aka samu ɗaya daga waɗannan a hukunci ya kama wani abu, to za a gane ruwan wani iri ne, na kwata ne ko kuma na lambatu ne ko kuma ruwan sama ne ko ruwan rijiya ne ko ruwan fadama ko ruwan kogi mai tafiya ne ko kuma a yawwa shine ruwan kogi mai tafiya. To wannan kenan game da ma'i kalolinsa. Sai kuma turabi na ƙarshe kalolinsa shi ma, kamar yadda muka sani ɗabi'ar turabi ƙasa kenan. To daga cikin turaban taurari akwai isƙafi, akwai inkis tauraron gidan 8, akwai isƙafi tauraron gidan 10, akwai nasara dakhila tauraron gidan 12, sannan akwai naƙiya tauraron gidan 14. To kalar ƙasar shine inkis mai ɗigo 2221 yana ɗaukar ƙasa wacce take ta yashi. Na'am, yashi wanda ake fito da shi daga cikin teku ko kogi a zo a siyar a zubar, to yashi shine inkis. Sai kuma isƙafi tauraron gidan 10 mai ɗigo 1221, shi kuma yana ɗaukar taɓo ne.
Ƙasa amma ta taɓo, ta can ƙasan ruwa mai danƙo, to taɓo shine iskafi. Sai kuma nasara dakhila, ita kuma tana ɗaukar turɓaya mai ƙura irin wadda muke da ita normal a cikin gari, za ka ganta tana ɗan ƙura tana tashi, to irin ƙasar da muke tattakawa kenan, ita ce nasara dakhila, ita take wakilta. Sai kuma tauraron mu na ƙarshe mai ɗigo 1211, ma'ana naƙiya, ko a ce naƙiyul khaddi, shi kuma na ɗaukar jar ƙasa ko baƙar ƙasa wacce take ta taru a gu guda ta yi yawa, kamar irin su Dala ɗin nan. Za ka ga ƙasa ce dam ta taru, ko ja ko baƙa, ta taru a guri guda ta yi him ta yi sama. To irin wannan ƙasar, to ita ake cewa tauraron naƙiya. To wannan shine ƙarshen karatunmu na kalolin ɗabi'un taurari, da fatan za su yi fa'ida kuma za su yi amfani, kuma da fatan za a riƙe wannan karatu. Yana da kyau idan mutum sabon shigowa ne wannan gida ya mana subscribing, sai ga jan rubutu, sai ya danna gurin an sa subscribe. In ya danna zai ga ƙararrawa ta fito, sai ya danna ƙararrawa zai ga an sa all, to sai ya selecting ɗin all ɗin. Sannan yana da kyau idan karatun ya burge ku masu kallon mu da sauraro, to sai ku dinga danna alamar like, gashi nan alamar hannu ya kalli sama. In kuma bai burge ku ba sai ku danna dislike, gashi nan hannu ya kalli ƙasa. Sannan kuma yana da kyau a taimaka a dinga mana sharing ɗin karatukan nan da muke yi don ya shiga sassa na duniya da loko da saƙo, domin yin sharing ɗinku da abin da ya shafi liking, to shine abin da zai sa wannan gida namu ya bunƙasa, ya zamto ya kai inda ba a taɓa zata ba. Domin akwai su kansu wannan gida na TV namu, to su kansu YouTube ɗin, to akwai yadda suke shahara karatuttuka, amma sai an samu liking na mutane da dama, so sun ƙidaya iya nawa ne. To in suka samu iya wannan likers ɗin, to sun tabbatar da mutane suna buƙatar wannan abu kuma suna son sa, to su da kansu za su yi maka tallan wannan waje naka, za su yaɗa shi domin wasu 'yan uwa su fa'idantu su amfana. To da Allah muna roƙon wannan alfarma, a yi mana liking sannan a yi mana subscribe na wannan gida domin mu kai ga gaci. To ku kasance da Alhisab TV a koda yaushe domin samun karatuttuka akan ilimin ramli, kama daga rassansa na hisabi da kuma falaki da abin da ya shafi aufaƙu. Insha Allah da za mu dinga sakowa a wannan gida, da abin da ya shafi asraru da duk wani abu da ya ƙunshi ilimin hisabi a dunƙule, da abin da ya shafi tanjim da hai'a. Insha Allah ku kasance da mu, za mu ci gaba da kawo muku irin wannan karatuttuka a wannan gida namu na Alhisab TV. Daga Adamu Ibrahim, mazaunin Najeriya, Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.